Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Aya ta 128 zuwa 129 ta Suratul Tauba. Wannan ayoyi guda biyu su ake kira da umbrella of the prophet, wato lema ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan kana cikin rana ka ɗauki lema ka riƙe, kaga ba za ka ji zafin wannan ranan ba. So idan kana so ka fita daga kowane irin ƙunci, idan kana so ka zama gagarbadau wadda ka tsole idon maƙiya babu yadda za su iya da kai, talauci sun maka kakatu ka rasa yadda za ka yi, ana bin ka bashi, baka da kwanciyar hankali, rashin lafiya, irin ka shiga yanda ka san wani lokaci ma zaka gani ga ka da komai, kana da komai, amma baka nan da kwanciyar hankali. Wallahi summa tallahi ka riƙe wannan laqad ja'akum daga farkonta zuwa ƙarshenta, daga Suratul Tauba wannan su ayoyi suke. Ba sai ka karanta bismillah ba, ba a karanta shi da bismillah, da a'udhu billahi minash shaitanir rajim kawai sai ka karanta shi. Wani bawa da ya musulunta a lokacin da Annabi ke Makka, saboda shi bawa ne sai ubangidansa ya kulle shi saboda ya musulunta, sai bai samu ya yi hijira zuwa Madina tare da sauran al'umma ba. Amma duk lokacin da ya gane wani musulmi zai wuce ta bayan inda aka kulle shi, sai ya miƙa saƙon gaisuwansa zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A lokacin da saƙon ya iso ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Annabi ya ce a sanar da wannan bawa da ya karanta laqad ja'akum a kowane lokaci zai samu ‘yanci. Sai wannan bawa ya yi yadda aka ce, ya samu ‘yanci har ya shiga Madina tare da ubangidan nasa. Kenan idan ka yi imani, insha Allahu zai fitar da kai daga ƙunci. Kamar yadda na ce muku, umbrella of the prophet, leman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan mutum ya addabe ka, akwai irin wanda zaka gani ya tasa ka gaba, ka san shi, kai ko da ma baka sani ba, idan zaka fita daga gida, ka sa hannunka a kanka. Idan zaka fita daga gida, ka ɗora hannunka a kai, ka karanta laqad ja'akum daga farkonta har zuwa ƙarshe. Insha Allahu idan zaka fita, idan ka fita Allah zai kare ka daga dukkan wani abun sharri. Idan ka haɗa maƙiyan ido da maƙiyinka a wannan lokaci, wallahi sai dai ka ji zuciyan shi yayi da das, irin zaka ji gaban shi ya faɗi. Dafa'i ne babba laqad ja'akum rasulu. Idan ka riƙe shi, kai karan kanka zaka ga canji, zaka dinga ganin maƙiyanka irin sai dai su ganka su barka su yi Allah ya isa. A wannan lokacin da ake rashin kuɗi, wai ka ɗauki kuɗinka ka kai ma wani, gaskiya ka yi baya. Gara kawai ka runguma irin addu'o'i da kala-kala, irin menene kuma nake cewa, irin gara ka bar su masu kuɗin su kashe kuɗi a kanka kuma ba sa yin nasara, kuɗin su ya dinga ƙarewa haka nan a wawanci. Kai ka riƙe Allahnka kawai ka dinga yi. Idan matsala ya yi yawa, ana amfani da laqad ja'akum wajen magance jinnu, ko irin an yi maka jifa ko asiri, ko kana tunanin an yi maka ko an yi maki ko wani abu haka nan. To masu wasu suka ce irin wai idan ka yi addu'a ka kare kanka, to gidan da kake zaune a ciki ya za ka yi ka kare shi ko da ba ka nan? To mutane haka nan za ka gani irin kowa da yanayin tunanin shi, duk da amma wasu sukan rubuta laqad ja'akum ƙafa 7, sai su yi laya da shi su saka a cikin kwalba, sai su sa su tona rami a gidan nasu, sai su saka kwalban a wajen da ba za a dinga zubar da najasa ko wani abu mara kyau ba. To wai tsari na gida ne sosai sosai. Shine zaka gani ko da lokacin yaƙi ne, sai a ce an shiga gidaje haka nan, ko ɓarayi sun shiga gida sun tsallake gida kaza, wasu sukan yi su rubuta shi su ajiye shi a shago ko kuma a gona, wai yana maganin ƙwari. Irin idan ka tambaye, idan akwai irin manyan malaman nan, ku ƙara tambayen su sosai, za ku ji mahimmancin laqad ja'akum. Wallahi like kamar yadda aka faɗa, Lema ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To idan ka riƙe lema, ina ruwanka da shigar rana? Ko da ka shiga rana, ka ga ba za ka ji zafin ranan ba. Ko da ruwa ake yi, kana da lema, ai ka gani komai zai zo maka da sauƙi, ko da irin zai rage ko da abu zai same ka, zai rage ƙarfin shi. Irin kamar yadda na ce, idan kana cikin ruwa, ana ruwan sama, ka riƙe lema, ai ka ga ko da ruwan ya taɓa ka, ka fita daban da wanda ba shi da leman nan. So gara ka riƙe, ka dinga karantawa safe da yamma. Idan matsala na jinnu ne, yawanci ko da hauka ne, ciwon hauka, za ka gani wasu suna sa ana rubuta shi akai akai ƙafa 7, ko kuma idan ana wasu, idan abun na da ƙarfi sosai, akan iya rubuta shi ƙafa 70 ma. Irin iya yadda kake tunanin iya ƙarfi haka nan, ko da mahaukaci ne aka bashi, idan dan aljanu ne, za ka ga aljanun nan za su rabu da shi bi'iznillah. Idan jifa ne ko sammu, irin abubuwan laƙad ja'akum suna da yawa, yanzu babu lokaci. Insha Allah akwai wani babban sirri na laƙad ja'akum, insha Allahu zan zo na baku, za ku sha mamaki. Wannan zai sa ka daina ana zuwa.